يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Ci gaba da karatunmu na littafin Umdatul Ahkam. Yau za mu shiga kitabun Talaq. Hadisi na 313. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma annahu tallaqa imra'atahu wa hiya haidun. فذكر ذلك عمر لرسول الله صلى الله عليه وسلم فتغيظ منه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قال: لا يراجع ثم يمسكها حتى تطهر ثم تحيد فتطهر، فإن بدا له أن يطلقها فليطلقها طاهرا قبل أن يمسها، فتلك العدة كما أمر الله عز وجل. وفي لفظ: حتى تحيد حيدة مستقبلة سوى حيدتها التي طلقها فيها. وفي لفظ: وحبست من طلاقها. وراجعها عبد الله كما أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم. Malai ce littafin ko wani yanki ɓangare na da zai tattauna game da abin da ya shafi at-talaq, shine saki. Mun tattauna a baya, muna cikin kitabun nikaha ne da ko mun tattauna abubuwan da suka shafi rukunan aure har zuwa walima da yadda ake tarewa, duk mun tattauna. Yanzu kuma malam ya shiga, za mu tattauna matsalan abin da ya shafi saki. Hadisi na farko, malam ya ce daga Abdullahi dan Umar, Allah ya da su, annahu, cewa shi Abdullahi, dallaka, ya saki, imra'atahu, matashi. Shi Abdullahi dan Umar wata rana ya saki matashi. Annahu dallaka imra'atahu, cewa shi Abdullahi ya saki matashi, wa hiya haidun, alhalin kuma tana haila, tana jinin al'ada. Wato sanda ya sake ta a sannan cikin jinin al'ada take, shine wa hiya haidun, wawul hal, a daidai sanda ya sake ta sannan tana cikin jinin al'ada. Fadakara dalika Umar, sai na Umar ya ambata hakan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Abdullahi a mahaifinsa Umar bin Khattab ya je ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Abdullahi, cewa ɗansa Abdullahi ya saki matar shi alhalin kuma tana cikin jinin al'ada. Fatagayyaza minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai fatagayyaza ghadaban, sai manzon Allah ya fishi da shi, wato ya fishi da abin da ya aikata sallallahu alaihi wasallam. Menene abin da ya aikata? Shine ya yi saki na bid'a wanda shari'a ta hana, shine a saki mata tana cikin jinin al'ada. Kuma zuwa cikin a samu guri sosai tsakanin nan akwai gurare da yawa. Kuma qala, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya Sayyidina Umar, ya ce masa: la yuraji, lallai ya mayar da ita. Matarsa da ya saka tana cikin jinin al'ada, Shi Abdullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mahaifin Sayyidina Umar, lallai Abdullahi ya mai da matar shi, saboda an yi sakin ba lokacin saki ba. To ya zai in ya maida ta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa yumsikha, sannan sai ya riƙe ta, wato ya ci gaba da zama da ita hatta ta duhura, har sai ta samu tsarki, tsarki na wannan jinin da aka sake ta tana ciki. Thumma tahida, sannan ta sake yin wata jinin al'ada. Fa ta da har ya ce ko fata da ko wasalin ne ne fata da kuma ta sake samun tsarki, tsarki a haila ta biyu kenan. An gane lissafin? Jinin al'adar da aka sake ta a kan shi, to in ta dawo za ta ci gaba da yin shi. In ta gama shi ta samu tsarki, to kuma sai ta sake yin wata jinin al'ada. In ta sake yin wani jinin al'ada, to in kuma ta samu tsarki, lissafin bai karye ba, kun gane? Tana cikin jinin al'ada aka sake ta, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mayar da ita. Bayan ya mayar da ita, ya ci gaba da zama da ita, yumsika, ya ci gaba da zama da ita har sai hatta ta duhura, har sai ta samu tsarki. Wani tsarkin? Na wannan hailar da aka sake ta tana cikin shi. Thumma tahida, sannan ta sake yin wata al'ada. An gane? Sai fata ɗaukuwar, kuma ta sake samun tsarki a wannan al'ada ta jinin ta na biyu, ko? To sannan ne kuma fa in badalahu, idan ya ga dama, idan ya bayyana a gare shi, an yi ɗallikaha, cewa sakin nata zai yi, fali ɗallikaha, to sai ya sake ta. An zo gurin yanzu nan shine daidai lokacin da ake yin jinin al'ada, ai ake yin saki. Fali ɗallikaha, sai ya sake ta ɗahira, tana mai tsarki, shi ma ɗin kuma qabla an yamassaha, kafin ya sadu da ita. Wannan lissafin ya fita? In ba mu gane wannan lissafin ba, karatun ba zai gane ba. Matsala ko? Bayan ta samu tsarki a al'ada, a wancan jinin al'adar nata, to in yana da nufin zai sake ta, ba zai sadu da ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatilkal iddatu, wannan shine idda, ko kuma shine lokacin da ake yin saki. Fatilkal iddatu allati amara Allah bi talaqi fiha liman sha'a, wannan shine lokacin da aka ba Allah ya umarni wanda zai yi saki ya saki matar shi. Ana sakin mace ba ta jinin al'ada sai ta samu tsarki, ko bayan ta samu tsarki, in dai kana nufin za ka sake ta, to ba za ka sadu da ita a wannan tsarkin ba. Ko da ta samu tsarki, bayan ta samu tsarki kuma sai ka sadu da ita, to har yau ba lokacin saki ba ne. Kaga sakin fa ba da an gule ta za ka ba, shirya mai ake, sa rana ake, kamar bikin shirya masa ake. Ba a yin saki a lokacin da take jinin al'ada, sannan ba a yin saki a lokacin da an ta samu tsarki an sadu da ita kuma a sake ta. Sai an barta ta yi jinin al'ada, bayan ta jinin al'ada ta samu tsarki. Idan ta samu tsarki za ka sake ta, to a wannan lokacin ba za ka sadu da ita ba, sai ka sake ta. Yanzu an san ba ta da komai. Wa fi lafzin, a wani lafazin na hadisin, hatta tahida, Annabi ya ce har sai ta yi haila, haidatan, wata haila, mustaqbalatan, ta gaba, suwa haidatiha, banda wannan hailar tata, allati dallaqaha fiha, wanda ya sake ta a cikin ta. Shine kun wancan lissafin kenan. Wa fi lafzin, a wani lafazin, fa husibat, daga hisab, kuma an lissafa min dalaqiha, cewa wannan yana daga cikin sakin nata, wato za a lissafa mata wannan sakin a wannan ruwaya kenan. Wannan shine hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Kuma Wa raja'aha Abdullah, kuma Abdullah bin Umar ya maida ta, kama amara ku Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi. Malamai suka ce abin da za mu koya a cikin wannan hadisin, na ɗaya, tahrimu talaq fil haid, haramcin ba a yin saki a lokacin jinin al'ada. Wa annahu min at-talaq al-bid'i, yana daga saki na bid'a wanda shari'a ta hana. Yana daga cikin kuma abin da za a koya shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ta samu tsarki kafin ya sadu da ita. Mala ya ce wannan dalilun ne ala annahu la yajuzu talaq fi tuhuri jama'a fi, ba a sakin mace a cikin tsarkin da kuma an sadu da ita. In an san sakin ta za a yi bayan in tana cikin tsarki, to ba za a sadu da ita. Ya ce wannan hadisi shi mana daga cikin abin da yake hadisin yake koya mana. Malamai suka ce hikimar da ta sa aka hana a yi saki cikin jinin al'ada, mace tana cikin jinin al'ada a sake ta, kashiyata tulul idda, kashiyata tulul idda, gudun tsawon idda. Idan ka sake ta tana cikin jinin al'ada, yanzu wannan zaman da za ta yi ta gama jinin al'ada har ta samu tsarki, har wata al'adar ta zo mata, sai wata al'adar ta zo mata, kana za ta fara lissafin wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalatha quru. To kaga wannan zaman da za ta yi, zaman banza za a ci ko? In ka sake tana cikin jinin al'ada, wannan baya cikin lissafi. Kaga za ta samu tsarki, ba da ta samu tsarki wani jinin zai zo mata ba, sai ta sake zama wani jinin ya sake zuwa. To sai wancan na gaba din fa ya zo, kana da ta samu jini ɗaya, ka bata mata lokaci. Ga masu jiran ta nan su su aure ta, ka bata musu lokaci ko? Sannan hikimar da ta sa idan kuma ta samu tsarkin ka sadu da ita kada ka sake ta, shi kuma gudun ciki, kaga shi ma ka ja mata tafiya. Tana samun tsarki kuma sai ka sadu da ita, to wannan saduwar ba a sani ba, kila a wannan saduwar ciki ya shiga ko wanda kila akwai mijin da ya san ta samu ciki ma ba zai sake ta ba. Sannan kuma in kai ta samu ciki yanzu ka ja mata lokaci kenan, kana saduwa da ita kuma ciki ya shiga. To shi yasa annan ma sai aka hana, in ka san sakin ta za ka yi, in ta samu tsarki to kada ka sadu da ita. In ranka ya ɓaci za ka yi saki, to za ka yi haƙuri ne, ka yi ƙoƙari ka yi saki wanda ya dace da shari'a. In dama abin ya zo kan gaba, dama ta gama tsarkin da baka sadu da ita ba, shi kenan kai tsaye ba sai ka jira komai, sai ka sake ta. Amma in kai rashin sa'a za ka yi sakin amma tana cikin jinin al'ada, sai ka fasa. In kai rashin sa'a za ka sake ta amma ta samu tsarki kuma ka sadu da ita, nan ma sai ka jinkirta har sai ta yi wani jinin al'ada. Bayan ta yi jinin al'ada ta samu tsarki, a wannan tsarkin kuma kada ka sadu da ita. An gane lissafin? To malam ya ce na daga cikin abin da hadisin yake koya mana. Shi ne wannan yana koma faɗin Allah maɗaukakin sarki, faɗalliquhunna li iddatihinna. To abin da ya fi ɗaukar hankali a hadisin shine idan tana cikin jinin al'ada sai ka sake ta, an ce wannan sakin ya saba wa shari'a, saki ne na bid'a. To amma fuqaha maganganunsu a nan shine abin da suka mai da hankali a wannan hadisin shine gabar to sakin ya saku ko bai saku ba. Ma'ana za a lissafa shi a saki ko ba za a lissafa shi ba. Wanda ya saki matar shi tana cikin jinin al'ada, ya yi saki da ya saba wa shari'a, ya yi saki na bid'a. Dukkan malamai sun ittifaqi akan haka. Sabaninsu shine za a lissafa yanzu an yi ɗaya, in kuma dama akwai biyu, akwai wani ɗayan yanzu ya zama biyu, ko kuma in dama biyu ne yanzu ya shiga uku, shikenan auren ya lalace. Wannan shine sabanin da malamai suka yi. Malai ya ce mafi yawan malamai, jumhurin malamai, wanda cikinsu akwai al'a'immatul arba'a, dukkan mazhabobin Malikiya da Shafi'iya da Hanabila da Hanafiya, sun tafi ila wuqu'i talaq, Haid, saki a lokacin da mace ke jinin al'ada, idan ka sake ta ya sau, lallai baka kyauta ba, kana da laifi, amma saki ya sauka. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Menene dalilin su? Daga cikin dalilin su suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mayar da ita, ya komar da ita.
Annabi sallallahu alaihi wasallam la yuraji'ha. Daga wannan ya nuna arraja'atu ne, kome. To tun sanda kaji an ce kome, to kome yana zuwa bayan ni, bayan saki. Da haka suka ce lafazin da Annabi ya amfani da shi sallallahu alaihi wasallam, ya yi mata kome, ya mayar da ita, to wannan yana nuna saki ya auku, don kome baya zuwa sai bayan saki. Wannan shine hujjar jumhurin malamai na cewa wanda ya saki matar shi a cikin jinin al'ada ta saku, za a zartar masa da sakin. Shine hujjarsu ta ɗaya. Hujjarsu ta biyu suka ce ai gashi mun karanta a cikin akwai wani lafazin na hadisin ya ce ni fa husibat min dalaqiha, ko za a lissafa wannan a cikin sakinta. To wannan hujjojin jumhurin malamai suka dogara da su cewa duk wanda ya saki matar shi tana cikin jinin al'ada, sakin ya sauka. A yi haƙuri kuma, a yi haƙuri. Ok, to a canza.
Idan injin ne na nan waje ne, mutane da yawa ba sa ji.
Bai kyauta ba, amma sakin za a zartar da shi. In saki in yanzu ya fara, to saki ɗaya. In dama da ɗayan, saki biyu. In da da saki biyu, yanzu a lissafa masa uku, sun rabu. Hujjar su ta farko shine kamar yadda muka karanta, Annabi ya ce wa Abdullahi dan Umar ya mayar da ita, ya yi komanta. Suka ce kome baya zuwa sai bayan saki. Hujjar su ta biyu, ruwaya da ta ambata cewa za a lissafa mata wannan a cikin sakinta. To wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Mala ya ce amma an samu waɗansu daga cikin manyan malamai da suke ganin wanda ya saki matar shi tana cikin jinin al'ada, sakin bai yiwu ba. Daga cikin masu wannan ra'ayin akwai Shekul Islam Ibn Taimiyya. Mala ya ce wa talmizuhu Ibn Al-Qayyim, da shi da almajiransa Ibn Al-Qayyim sun ce duk wanda ya saki matar shi tana cikin jinin al'ada, sakin bai yi ba, don ba ma lokacin sakin ba ne. Kaman yanzu kai sallan azahar ba ramuwa ba ta gobe, saboda ba komai yana da lokacin shi. Da haka a wajen Shekul Islam Ibn Taimiyya, wanda ya saki matar shi saki ɗaya, to ba sakin in tana cikin jinin al'ada. In biyu ne, shi ma ba za a lissafa da shi ba. Su kuma menene hujjar su? Sun kafa hujja cewa akwai wata ruwaya da Abu Dawud ya fitar da ita a cikin Sunan nashi da Al'imamun Nasa'i cewa Abdullahi dan Umar ya saki matar shi tana cikin jinin al'ada. Abdullahi da kansa yake cewa sai mayar da ita, faraddaha alayya, sai Annabi ya maida masa da ita, walan yaraha shay'an, yaraha shay'an, bai ga wani abu a tare da ita ba, to ba komai, yanzu kamar ma ba a yi komai tsakaninsu ba, don haka ba a lissafa sakin da shi ba. Da haka suka ce wannan hadisin Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Kitabu Talaq da Imamun Nasa'i shi ma a cikin Kitabu Talaq, kuma babban malamin hadisi al-Imam al-Albani, Allah ji kansa da gafara, ya inganta shi a cikin Sahihu Sunan Abi Dawud. Imam Muslim yana da ruwaye. Mafi yawan malamai ba su ɗauki wannan ƙarin ba na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Abdullahi ya ce Annabi bai lissafa masa wannan sakin ba, bai kalli wannan sakin a matsayin saki ba. Malamai suka ce saboda wannan ruwaya ita kadai ce ta zo da wannan magana, kuma ta saba wa dukkan hadisai. Imam Muslim yana da ruwaya, amma shi bai kawo daidai wannan cewa walam yaraha shay'an ba, bai kawo ta ba. Walam yaraha shay'an, bai kalli wannan cewa Annabi bai kalli wannan abun a matsayin wani abu ba cewa na saki da za a lissafa. Imam Muslim bai da wannan ƙarin. Abu Dawud da al-Imam Nasa'i su suke da wannan ƙarin, amma dai Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan ƙarin ko hadisin gaba ɗayan shi a cikin Sahihu Sunani Abi Dawud. Sannan Ibn Qayyim ya yi raddi akan cewa wancan ra'ayin da jamhur suka ce wai tunda Annabi ya ce ya maida ta yi komanta yana nuna saki ya tabbata, ya ce gaskiya wannan ba haka yake nufi ba.
Annabi da ya ce ka maida ta, wato ka maida ta kamar yadda take da, ba saki, ba wai ka maida ta ka yi kome, an yi kome ba bayan saki. Ibn al-Qayyim ya ce gaskiya abinda maganan take nufi, ka maida ta ala haliha al'ula, kamar yadda take halinta na farko, yadda take a da tsakaninku ba saki, to ka maida ta yanzu ma ba saki, saboda baka yi sakin a daidai ba. Ya ce saboda an gudanar da sakin ba a lokacin da ake yin saki ba. Ya ce sannan hujjar jumhur ta biyu da suka ce ruwaya da ta ƙara ko fa husibat min dalaqiha, ko za a lissafa hakan a matsayin sakinta. Ibn al-Qayyim ya ce falaysa fihi dalil, wannan babu dalili a cikin shi. Me yasa? Ya ce li'annahu ghairu marfu'in ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba maganan annabi bace ba, mai ruwayan ne ya faɗa, ba ruwaya bace marfu'a da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi nan dai Malam Albasan mai tafsir Allah ya ce walakin al arja, sai dai abin da ya fi rinjaye ni a wajena, ma zahaba ilaihi jumhurul ulama, abin da mafi yawan malamai suka fi tafiya na cewan tasaku, ya ce shi dai yana ganin shine abin da ya fi inganci. To amma dai duk da haka mu yi leƙe-leƙe, mu kalli waɗansu malaman, sai mu haɗa mu ga menene abin da za mu yi tafi a kan shi. Daga cikin abin da za mu duba, mu ɗauki babban malami Sheikh bin Baz, Allah ji kansa da gafara, shi ma ya ba da ya ansa irin wannan tambaye. Abin da yake cewa, ya ce talaqul ha'idi la yaqa, ya ce sakin mai jinin al'ada bai auku ba. Ya ce a mafi ingancin maganganun malamai guda biyu. Ya ce saɓanin dai su jumhur da suke ganin tasaku. Ya ce amma lakinar sahih, ya ce amma dai abin da ya fi inganci shine ba ta saku ba, sakin bai yiwu ba. Ya ce wannan ra'ayin kuma da yawa daga cikin tabi'ai da shi suka yin fatawa, kuma shi ma Abdullahi dan Umar da waƙiya ta faru a kansa haka yake ba da fatawa cewa bata saku ba. Ya ce kuma shine abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya zaɓa, kuma shine ra'ayin almajirinsa Ibn al-Qayyim. Ya ce wa jam'un min ahlil ilm, akwai da yawa ma daga cikin ma'abuta ilimi duk suna kan wannan ra'ayin cewa anna hadha talaq la yaqa, wannan sakin bai auku ba, bai faru ba, ba za a lissafa da shi ba. Ya ce li'annahu khilaf shar Allah, ya saba wa shari'an Allah. Li'anna shar Allah, domin Allah madaukakin sarki ya shar'anta an tudalliqal mar'atu fi halin duhur, ana sakin mace ne tana cikin tsarki, minan nifasi, ba ta jinin haihuwa, wal haid, ba ta jinin haila, a sannan ake sakin mace, kuma a halin da mijinta bai sadu da ita ba a cikin tsarkin, a sannan ake yin saki. Ya ce to amma wannan sakin, ya ce saki ne wanda ya saba wa shari'a in an saki mace tana cikin jinin al'ada ko tana cikin jinin haihuwa. Ya ce wannan saki ne wanda ya saba wa shari'a, saki ne na bidi'a, ba za a zartar da shi ba. Ya ce a bisa maganan da tafi inganci daga cikin maganganun malamai guda biyu, kuma Allah maɗaukakin sarki sa ya faɗan liƙuhunna la'iddatihinna. Ya ce Allah maɗaukakin sarki ne yana nufin ku sake su a lokacin da suna cikin tsarki ba tare da kun sadu da su ba. Sheikh bin Baz shi ma, Allah ji kansa da gafara, yana da ra'ayin irin wannan sakin ba a lissafa shi, kawai bai sako ba ma gaba ɗaya, abin da aka yi ma sakin bai yi ba. Sai fatawa ta Allajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiya wal Ifta, mujalladi na 20, shafi na 58, abinda suke cewa at-talaqul bid'i anwa, shi saki na biɗa kala kala ne. Min ha, daga ciki akwai an yi ɗalliƙar rajul mar'atahu, mutum ya saki matar shi fi haidin, tana cikin jinin haila, au nifasin, ko ya sake tana cikin jinin haihuwa, au fi duhurin, ko ya sake ta tana cikin tsarki, masa hafihi, kuma bayan ya sadu da ita a cikin shi. Sai suka ce wasahe, abin da ya fi inganci fi hadha, a irin wannan sakin da aka yi mace tana cikin jinin al'ada ko tana cikin jinin haihuwa, annahu la yaqa, bai auku ba, bai saku ba, ba za a lissafa da shi ba. Sai Sheikh Al-Uthaymin, Allah ji kansa da gafara, shi kuma wani ne yake tambaye shi, shi ya yi sakin Amma bai san matar tana cikin jinin al'ada ba, sai ya sake ta. To ya matsayin sakin? Sai ya ce to abinda za mu fara kallo shi, saki cikin jinin al'ada, sakin ya saku ko bai saku ba? Ya ce to wannan iktalafa fihi ulama. Sheikh Al-Uthaymin ya ce wani abu ne da malamai suka yi saɓani a cikin shi. Ya ce kuma tattaunawa ta yi tsawo game da wannan saɓanin, cewa za a zartar da sakin ko ba za a zartar da sakin ba. Sannan za a lissafa wa matan a cikin sakin, cikin igiyoyinta, ko ba za a lissafa ba? Ya ce to amma dai abin da shari'a ta tabbatar shine duk wanda ya saki matar shi zai dawo da ita. Tana cikin jinin al'ada, to zai dawo da ita har sai ta gama jinin. Bayan ta gama jinin, idan ta yi wani, ta samu tsarki, ta samu wani jinin, ta samu tsarki kuma, sai ya ƙi saduwa da ita, sai ya sake ta. Ya ce wannan shine abin da ya dace da shari'a. In ya ga dama kuma daga sannan akwai fatan, kun ga ai kila tana cikin jinin al'ada kake so ka sake ta, aka ce ka bari sai ta samu tsarki. In ta samu tsarki, to kada ka sadu da ita bayan ta samu tsarki. Kun gane bambancin? Shi wancan wanda ya sake tana cikin jinin al'ada, wannan tsarkin na farko ma ba zai sa ya sake ta ba, sai ya jira ta sake yin wani jinin al'ada, ta sake yin tsarki. Amma in kai ne kawai ka zo sai ka fuskanci tana jinin al'ada, to sai ka batta sai ta samu tsarki. In ta samu tsarki, to ka sadu da ita, sai ka sake ta. Ya ce to wannan shine in ka abinda ake fata, kila a wannan ɗan jiran da kai, kila zuciyarka za ta sauko ma, sai ka gama ka fasa sakin, ko sai ka janye shi kenan, ba sai ka yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya ga dama sai ya riƙe ta, in kuma ya ga dama sai ya sake ta. Ya ce to Sheikh Al-Uthaymin ya ce sai dai su jumhurin malamai, mafi yawan malamai sun tafi akan za a zartar da sakin. Ya ce ciki kuma hadda dukkan wayannan manyan mazhabobin guda huɗu. Ya ce shine ra'ayin Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i da Imam Malik da Imamu Abu Hanifa. Wannan duk shine ra'ayinsu. Ya ce lakin na raji indana, Sheikh Al-Uthaymin ya ce sai dai mu abin da muka farin jayarwa a wajenmu, ya ce maktarahu Shekul Islam Ibn Taimiyya, shine ra'ayin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya zaɓa, cewa anna dalaqa fil haidi la yaqa, au saki a cikin jinin al'ada ba za a afkar da shi ba, ba za a zartar da shi ba. Sheikh Al-Usaimin ya ce zalika, hakan kuwa, li'annahu khilaf amrullah, ya saba wa umarnin Allah, ya saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi ku Annabi sallallahu alaihi wasallam sai man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda baya cikin umarninmu, to za a maida mashi. Yanzu ka yi saki tana cikin jinin al'ada, Allah da manzansa sun hana, ba su yi umarni a yi saki jinin al'ada ba. Yanzu sai a mami, sai a maida maka da shi, ba ta sako ba. Ya ce amma waccan matsalar ta cewa wanda shi ya saki matar amma bai san tana cikin jinin al'ada ko ba ta cikin jinin al'ada ba, ya ce to wannan ba wani abun nan bane ba. Abin da za a kalla, idan tana cikin jinin al'ada ne bai sani ba sai ya sake ta, yanzu dama dai sakin bai yiwu ba gaba ɗaya. Bambancin shine idan bai ma san tana cikin jinin al'ada ba, to bai da laifi. Wanda ya saki matar shi tana cikin jinin al'ada, ra'ayinsu ko ba za a lissafa mishi ba, amma ya yi laifi, bai kyauta ba, bai yi amfani da umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyi ba, da umarnin Allah. Amma wanda ya saki matar shi bai san tana cikin jinin al'ada ba, bai san ashe jini ya zo mata ba, sai ya sake ta, Sheikh Al-Usaimin, Allah ji kansa da gafara, ya ce to shi wannan tunda bai sani ba, na farko dai dama sakin bai yiwu ba, na biyu kuma bai da laifin komai. Ya ce amma in ya san tana cikin jinin al'ada, to sakin bai yiwu ba, amma kuma shi ya yi laifi. To ya za a yi? Na'am. Wurin jawowa zami muna tare da wa?
Saboda ai a cikin hadisi ma ruwa.
Ta yi tsarki, ta kuma shiga cikin wani halin na haila, ta kuma riƙe ta. In za ka sake ta sai ka sake ta. To kaga a nan ma za mu fahimci cewa saki ne ba. Da kawai da wancan sakin yayi da zai kuwa yin tafi da.
A'a, ai ba zai kore ba saboda sakin farko ne. Yanzu dai kayi wancan mara kyan, to yanzu sai ta sake dawowa, za ta dawo za ta zauna da kai. Bayan ta yi jinin al'ada ta samu tsarki, ta sake yin wani jinin al'ada ta samu tsarki, baka sadu da ita ba. To in baka san ci gaba da zama da ita sai ka sake yi mata wani sakin. Shine abin da jumhur suka fahimta.
To kenan malam, an dawo ma da ita kenan kawai.
Na?
Shari'a ta dawo ma da ita kenan.
Wace? Na farko?
Na farkon da kai dole.
An dawo ma da ita mana, yi mana.
To yanzu kuma in dole ne baka zauna ita ba sai ka sake ta.
A'a, yanzu akwai saki ɗaya tsakaninku. Ka zartar da ka yi saki. To amma yanzu an dawo maka da ita. Dawo maka ɗin da aka yi da ita shine za ta ci gaba da zama. Ka fahimta? A matsayin ta gama jinin, a matsayin kai sakinka kana so, kai kana so ka sake ta. To amma lokacin ba lokacin da za ta tafi gida ba ne ba. Da haka sai ta dawo ta ci gaba da zama. Idan ta gama wancan jinin to yanzu sai ta tafi.
To da ku haka ne malam.
To ko ba ta tafi ba kuma amma sakin ya tabbata.
To da ku haka ne malam, da sai in annabi ta zai yi.
A'a, kakka ce da ta zai.
Eh?
A'a, lafazin ba daidai ba ne ba.
Abin da suke nufi a su. Ina a fahimtar su. Su din ba ina magana kan su sallar su ba ne. Abin da nake nufi a nan da annabi abin da zai faɗa musu shine cewa to da ta zauna. Ba ce zai ka sake ta ba.
Abin da yasa ni ban yarda da wannan magana taka ba. Kaga da yawa akwai sahabban da duk suna kan wannan ra'ayin kuma sun fi mu gane yanda annabi yake yin magana shi. Su Imam Malik nan, su Imam Shafi'i, suwa duk sun san usulubi, sun fi mu iya sanin usulubin yanda annabi yake maganan shi. Ka fahimta? Yanzu dai ce kamar za a iya gano kaza.
Ni abin da ke nuna ba za a iya cewar da ta za a yi ta tafi kawai.
Abin da ya sa ba za a ce ta tafi ba saboda abin a lokacin bai kamata ta tafi ba. A gidan shi ya kamata ta zauna.
In ta gama.
In sai ta gama wancan ɗin.
Eh, ta gama wancan ɗin. A ce ake in za ka sake ta kuma sai ka sake ta.
Eh.
Ko? To ni sai a fahimta ta da a ce sakin ne. Da a ce ya sake
In za ka sake ta, wannan fa abin da ke nufi in za ka sake ta, su ra'ayin jamhur dama dai sakakkiya ce, in za ka ci gaba da zama da ita shine ake nufi a wannan ɗin. In za ka ci gaba da zama da ita shine wannan abin da ake nufi. Amma saki dama ta saku. Ka gane? Kana iya sakin matarka ba ta san, kana iya sakin matarka kuma kawai shikenan sai ka koma ba ta je ko ina ba. Ka gane? Lokaci jiya akwai wani malaman fikihu da suke cewa ma wasu sai an yi kwanaki ma ka ce fa dama na sake ki tun shekaran jiya, gaya miki ne ban yi. Yanayi ne ban samu dama ba, ina zuci zuci zan gaya miki ban gaya miki ba, amma tun shekaran jiya dama na sake ki. Amma yanzu ga na shigo ɗakin ki. Yana shiga ɗakin ta ya sadu da ita shikenan an yi komi. Ta dawo. Kaga kenan wancan in yana son ya ci ya sake ta, ana nufin in yana son ba zai ci gaba da zama da ita ba shikenan sai ta tafi. A fahimtar jumhur kenan. An fahimta? Na'am. Na'am. Ala musu.
Me yasa ka sai ta yi tsarki biyu sannan zai sake ta?
Na?
Tsarki biyu. Ta hikima ta sa sai ta yi tsarki biyu kafin.
A shi dama kaga cikin jinin al'ada aka sake ta. Tana cikin jinin al'ada aka sake ta. Wannan abin gaba ɗaya laifi ne. Shi yasa ba ma a kallon wancan tsarkin. Ka fahimta? Ba a kallon wancan tsarkin na wannan jinin. Saboda in aka kalli wannan tsarkin na wannan jinin kamar an taho da sakin ne kenan. Shi yasa gaba ɗaya yanzu ta dawo ma komi bai faru ba. Yanzu sai ya bata in ta samu tsarki sannan sai ta yi, a in ta gama jinin al'adar wannan wanda ya sake ta a ciki sai ta yi tsarki. In ta yi tsarki to shikenan zai jira wani jinin al'adar na gaba. Saboda wancan abin da ya ba daidai ba ne ba. Kuma daga cikin hikimar shari'a tana ɗan ƙara jan tsawon lokacin ne kamar yadda na faɗa dan ya fasa sakin gaba ɗaya. Wato sakin ba san shi ake ba sai in ba yanda za a yi. Sai in ba yanda za a yi ake yin sakin. Shi yasa shari'ar take ta janyo haka ɗin. Sannan idan ya kai ta wancan sakin yanzu shi zai tsara mata yadda iddata za ta zo da sauƙi. Ta yi wani jinin al'ada, shi wancan jinin na farko da ta yi ta samu tsarki kaga duka baya cikin lissafi.
Kwata-kwata ba, da tsarkin da jinin duk ba za su yi ga cikin lissafi ba. Kaga bai da wani amfani man an lissafa da shi. Da haka sai aka kai ta wancan jinin, yanzu sai ya jira ta yi jini. Tana yin jini ta samu tsarki, to sai kai ya sadu da ita, sai ya sake ta. Yanzu da jini ya zo mata, to ta yi jini ɗaya. Kaga dandanan sai ta gama iddar ta cikin sauƙi. Saɓanin wancan da za ta yi ta zama a waje, in aka ce daga tana yin, in aka ce wancan sakin ne, to za ta tsawon lokacin da za ta ɗauka zai fi. Kuma ba a san matan su dinga zama a waje, so ake ko lokaci in an samu dama ta koma gidan wanta ci gaba da aurenta. Abin da muke ƙoƙari shine rinjayar da na'am.
Malam, kafin zuwan jinin na biyu zai iya saduwa da ita ko kuma sai duka ba zai yi sadu da ita ba har na biyu?
Kamar yanzu ya sake tana cikin jinin al'ada, sai ta samu tsarki. Da ta samu tsarki, tunda ba a nan zai yi sakin ba, zai iya saduwa da ita saboda yana jiran zuwan wani jinin ne. To kaga ya sadu da ita, alhamdulillah, dama haka ake so, shikenan. In da wancan sakin ne ma, to yanzu ya zama kome. Da ya sadu da ita ya zama kome. Ba sai ya ce ma, duk da akwai malaman fiqh da suke gani sai an kafa shaidu, amma jumhurin malamai suna ganin yanzu da ya sadu da ita to shikenan ya zama kome. Ka fahimta? In kuma dama bai yi sakin ba, jira yake yi. Kar ku manta fa, shi fa wannan cewa ba zai sake ta ba a wannan tsarkin na farko, ana magana ga wanda ya yi saki ne a cikin jinin al'ada. Amma wanda shi dama bai yi wannan laifin ba, kawai bari ta gama jinin al'ada na in sake ta, shi bai da wancan jirin guda biyu ba. Shi yanzu kawai, yanzu dama ya san rana ta yau za ta gama jinin al'ada. Tana gama jinin al'ada rana ya yau, sai ya ƙi saduwa da ita, sai ya sake ta. Ka kun gane bambancin? Shi bai da wancan lissafin jira wani ya zo wani ya zo. Wanda yake da wannan ya jira wani ya zo wani ya zo, wanda ya riga yayi sakin tana cikin jinin al'ada. To kaga in shine ko in ta samu tsarki yana saduwa da ita, ya maida ta. Saduwa da ita ya zama kome, shikenan ta koma, ko bai faɗa ba. An fahimta? Abin da nake so shine menene matsayin da za mu tsaya a kanta. Wanda ya saki, alƙalan mu a yanzu, in ka saki matarka tana cikin jinin al'ada, in ka je za su zartar maka da tasu. Saboda shine fahimtar jumhurin malamai, shine ra'ayin mazhaban Maliki. Kotunan nan namu kuma na musulunci duk sun an gina su ne akan hukunce-hukunce akan mazhaban Malikiya. An fahimta? Dan kada a yi rigima da kai ka kawo mai ra'ayin Shekul Islam Ibn Taymiyyah, zai zartar maka da sakin. Shine ra'ayin mafi yawan malamai, shine ra'ayin mazhaban mu, mazhaban Malikiya. Amma yanzu mu karatu ne muka karanta, ko mun ji hujjojin kowaɗanne, ko da ba za mu iya ba mu ne masu hukunci ba, amma menene ra'ayin da za mu tafi akan shi? Shine abin da nake magana. Na'am, ba ta saku ba. Alaikum. Kai ma'aikacin kotu ne, amma ba da sunan kotu kake magana ba.
Malami a gani na malam ta saku.
To yau.
Saboda malam, kaga malam ba ma da ya faɗi ba yana sane, ko da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana abubuwa uku nan, wasan su gaske ne, gaske su gaske ne.
Wannan hadisin kana ganin zai taimaka maka?
Malam, akwai saki a ciki.
Eh, na sani.
To malam, kaga ba ma fa da wasa ya faɗi, in ma da wasa ya faɗi ta saku, balle kuma da gaske ma ya faɗi. Kaga malam, ko tana cikin al'adar malam ya sake ta, kaga da gaske ya faɗi malam, to kaga ta saku.
Kun gane istinbadin da yana magana? In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce akwai waɗansu abubuwa guda uku, gaskensu gaske ne, da gangan ɗinsu gaske ne, daga ciki akwai saki. In ji wata fatawa waccan shekara wadda Dr. Bashir Ali Umar ya yi, ko wadda ta tada hazo ƙwarai da gaske, cewa sakin da 'yan fim suke cikin drama, na sake ki, to mata ta gida taso, ko ya ce ni na saki matata, ta na saki matata, na saki matata a fim, to waccan ta gidan taso. Saboda tunda yana da aure yanzu kuma yana wasa da saki, Annabi kuma ya ce shi saki da gangan ɗin shi gaske ne, ba a wasa da haka. To shi abin da yake magana yanzu, in dai zai zama wanda ya saki da wasa ta saku, to wanda ya saki cikin jinin al'ada ko min babu aula a zartar masa da saki. In dai wanda ya saki da gangan za a ce eh ta saku, to yana ganin wanda ya cikin al'ada tana cikin jinin al'ada da gaske, ko shi da gaske tana cikin jinin al'ada, to ita tafi cancanta a saki.
Kun gane hikimar shi na kawo hadisin? Shi yasa na ce wannan hadisin ko zai taimake shi a ƙarfafa maganan. Za su haɗu. Na'am, kana ta ɗaga.
Yanzu hukuncin da za a iya ɗauka, muna da zaɓi guda biyu kenan na shari'a: za mu bi na kotu ko kuma za mu iya bin
A da ajiye kotu. Yanzu muna tare da jamhurin malamai, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Ahmad bin Hanbal. Muna tare da su ko kuwa muna tare da fahimtar su Shekul Islam Ibn Taimiyya da Ibn al-Qayyim da masu irin wannan ra'ayin? Shine yanzu abu a da su Sheikh bin Baz ko su Sheikh Al-Uthaymin da kwamitin dindindin da yake bada fatawa na ƙasar Saudiya, duk wannan shine ra'ayinsu, bata saku ba. Shine yanzu abin nan ɗinmu. Na'am, muna tare da jumhurin malamai. Ku saurara.
Damuwa a rai, mai riƙon damuwa a rai.
Ban gane ba.
Misali, a yadda in za ka bi shari'a, yadda aka sa wa matakai yadda za a yi, sai mutum ba mai riƙo a zuciya bane akan an masa wani abu, sai ya jira, to kuma zai saki.
A zai yi mana. A ya danganta da sanda abin ya faru. Ɗazu ta kule ka kuma yau ta gama tsarkinta, gobe ba ruwanka da ita, ka sake ta. Shine ya danganta da yanayin da abin ya faru ne. Ka gane? Zai zo kan gaba in Allah ya taimake ka. Gayi ta zo daidai sanda dama kake so ka sake ta, kuma sannan ta gama jinin al'ada, sannan tana cikin ta samu tsarki, kuma baka sadu da ita ba. Kaga shikenan, baka da matsala, sai kai yawwa. Shine. To za mu ɗan yi aƙida kaɗan. Na. A'a. Yan ka haka aka lalata zancen gaba ɗaya. Sa suka yi wai shi Abdullahi yana ba da fatawa. Shi Abdullahi dan Umar yana ba da fatawa cewa wanda ya saki matar shi cikin jinin al'ada ba ta saku ba. In ji Ibn al-Qayyim. Ka gane, a cikin Tahdhibus Sunan. Yawwa, yake cewa haka. To amma kaga ai yanzu faɗa ne, bai kawo hadisin da sanadin da ya tabbatar da haka ba. Kawai ya ce tabi'ai suna ba da fatawa, shi ma kansa Abdullahi dan Umar ɗin yana ba da fatawa cewa wanda ya saki matar shi cikin jinin al'ada ba ta saku ba. Ka gane? Sannan ka kaddara ma sanadin ya tabbata Abdullahi haka yake, in zai iya yiwa haka ya fahimci matsalan, amma kila wajen su Sayyidina Abubakar, wajen Sayyidina Ali, wajen Sayyidina Umar kuma su sakin ya tabbata. Shi yasa kaga a sahabban shi kadai suka kawo. Kuma Ibn al-Qayyim din ma sai wasu daga cikin tabi'ai sun ba da fatawa, sai wasu daga cikin tabi'ai ma haka suka ba da fatawa. Bai kawo kuma ka bibiya da su fatawar su Bin Baz ɗin da su Usaimin da duk ba wanda ya kawo wani daga cikin sahabbai da ya ba da irin fatawar su. Suna kallon kaga hadisin da Usaimin fa kafa hujja, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, yana daga cikin abin da ya kafa hujja da shi. Kaga da suna da ra'ayoyi na sahabbai waɗanda da haka suka yi hukunci, kaga shi za su fara gabatarwa. Wallahu a'lamu dai ko. Wa kallama Musa bi kalamihi, mun yana ko, alladhi huwa sifatu dhatihi la khalqun. Shi Qur'ani ba halitta ba ne, min khalqihi, daga cikin halittun Allah. Mun tattauna wannan, mun tattauna mana. Larabcin ne kawai ban karanto ba, amma duk na tattauna wannan matsala cewa shi Qur'ani ba halitta ba ne daga cikin halittun Allah, sifa Allah ne, saboda maganan Allah ne ko. Shine la khalqun, ba halitta ba ne, min khalqihi, daga cikin halittun shi. Wata jalla, kuma shi Allah ɗin ya bayyana, lil jabal, ga wani dutse, fasara, Sai dutsen ya zama dakkan, radiddigagge, min jalalihi, saboda girman Allah. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal me ja'alahu dakkan wa khara Musa. Kaga shine abin da malai yake so ya tabbata, cewa Allah ya taɓa bayyana ga wani dutse, sai dutsen kuma ya zama radiddigagge. Shine wata jalla, ya bayyana lil jabal, ga wani dutse, fasara dakkan, sai ya zama radiddigagge, min jalalihi, saboda girman shi. Mala ya ce wal qur'anu, kun ga shi wannan qur'anin, kalamullahi, maganan Allah ne, laisa bi makhluqin, ba abin halitta ba ne. Fayabit, balle a rasa shi. Shi yasa qur'ani yana nan, ba halitta ba ne. In halitta ne, wata ran za a waye gari babu. To amma shi qur'ani ba halitta ba ne. In ba yanzu duk mutane ba su da shi, to yana nan a Lauhul Mahfuz na Allah. Shi ba zai yiwu a rasa shi ba, saboda yana sifa ce daga cikin sifofi ko kuma magana ce ta Allah maɗaukakin sarki. Wala sifatan, kuma ba sifa bace ba, limakalukin, ta wani abin halitta, fayan fad, balle a rasa shi. Ba zai ƙare ba, ba kuma za a rasa shi ba. To sai mu tashi imani da kaddara insha Allah. Wannan ya ce tambaya ce, malam, in mutum ya ce wa matarsa ta je gida in ta samu miji ta yi aure, to hakan zai zama saki ko kuma sai an tambaye shi? Yana magana ne akwai sakin da ake cewa sai an tambayi miji, kamar tafi gidanku, ko sai a tambaye shi ta tafi gidanku saki kake nufi, ko tafi gidanku zan zo, ko tafi gidanku ki huta. Wannan da ana buƙata a tambaye shi. To amma shi ya ce fa, ya ce in kin samu miji ki aure, wannan bai zama saki zahiri ba kuwa? In kin na na to ai wannan tafi zafi. In kin samu miji ki aure, wai yana duk ba zai iya cewa na sake ki ba, amma zai iya cewa in kin samu miji. Wallahi ban san yadda wannan tsarin na har ya zama al'ada ne wajen rubuta takarda. Ni wane na saki matata wance saki kaza, sai ce in ta samu miji ta aure. Ni ban san me yasa aka sai ake ko ƙara an ga nake kamar ƙara nuna ma ba shi ba ita din ne. Ko za a ga yawanci takardu haka ake rubutawa. Ai yanzu wannan ba ma sai ya faɗi ba, dama ai in ta samu miji sai ta aurenta. To amma me yasa suke faɗi? Ƙara nisantawa ne ko? Ƙara nisantawa ne. To kaga wanda ya amfani da wannan ko bai ce na sake ta ba, zai zama saki ne kenan zahiri. Na
Wannan kalmar ba ta cikin saki.
Na
In kin samu miji.
Eh.
Idan mutum yana zaune da mata.
Ki tafi gidanku.
Wai misali, su ai suna ɗaukar kalmar in kin samu.
A'a, sai ki tafi gidanku in kin samu miji ki aure. In ka yanke wancan wani abun ne daban. Yanzu shi yadda ya tambaya, ban karanto maka ji. Malam, idan mutum ya ce wa matarsa ta je gida in ta samu miji ta yi aure. Na? Saki uku ne? Abin da ya sa ba zai zama uku ba, ai a saki ɗaya ma tana iya auren wani, ko saki ɗaya ma tana iya auren wani. Ba sharaɗi ba ne ba wata ba ta zama matar wani sai in wancan tsohon mijin nata ya mata saki uku. Yawwa, shi zai faɗi. To malam, kaji mafi yawan malamai sun rinjayar da ko ta saku, sai ma sani ne yake da ra'ayin bata sako ba. Yana buƙata a ce in ta ya kake nufi? Na'am.
Wanda yake zaune da matarsa.
Na'am.
In ya ce idan kin samu miji mai aure, ba saki ya ce.
Wai ina ko abin da yake ƙara ƙarfafa su, in kin samu miji, dan wanda ya ce tafi gida, wannan ba wanda zai ce saki, ba wanda zai ce saki. Abin da ya sa mutane suke cewa wannan kalmar ta in kin samu miji.
Amma haɗuwar biyun shi ne yake ƙarfafa su. In ya ce tafi gida, ba wanda zai ce saki ne, ka fahimta? Sannan in ya ce in kin samu miji ki aure, kila nan ma sai shubuha ta shiga. Amma abin da yake ƙarfafan mutanen haɗuwar biyun. Ka gane wannan? Wai kafin mu dawo yanzu, abin da nake so ka gane, su mafi yawan mutanen da suke nan haɗuwar biyun ta sa suka yanke hukunci. Ki je gida in kin samu miji ki aure. Amma in sa ki je gida, wannan dama na san mafi yawan nan za su ce bata saku ba. To amma in aka ce in kin samu miji ki aure, to nan na san akwai inda ko da ba a haɗa da tafi gida ba za su ce ta saku. Akwai kuma inda kila ba za su iya cewa ta saku ba, ba kamar in an haɗa da ki je gida ba. Shine abin da matsalar take nufi, ka gane? In ba sa ya kawai ko suna zaune a gida, ta kawo mai abinci ma yana ci, tana mai filfita, ya ce in kin samu miji da Allah wance ki aure, a hakan ma wani zai ce ta saku. To amma dai ka kalla, shi mai tambaya haɗa biye, wannan shi ya ƙarfafa mutane ko tafi gida in kin samu miji ki aure. Akwai sakin da shi ake buƙatar ƙara, kamar yadda tafi gida ba ni ba ke. Su irin wannan suna ba da wahala, ko da suke ganin ba ni ba ke ma kawai tasu, kuma kila uku ko shugaba ba ni ba ke. Kware huɗu ba za a yi yamma, waɗanda za su gabatar su ne Sani Sunusi, Shu'aibu Ibrahim Kari, Abdulaziz Halliru Kwaita, Hafizu Umar Kaya, Man Tijjani Bagara, Team Leader ban iyaka. Maudu'i salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da falalarsa. Lokacin tafiya ƙarfe 12:30. Idan akwai matsala, wanda yana ciki ya sanar da wuri kafin lokacin tafiya. Dattawa wanda zai shine Malam Umar Ibrahim, falalar istighfari, kuma ana tunatar da mutane a dashe ya zo ƙarshe. Dan uwanmu Malam Bashir Almaliki an yi masa haihuwa, ya sami ya mace kuma ya sa mata suna Juwairiya. Yana buƙatar addu'o'in mu. Ubangiji Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sanya ta zama wata ya da musulmi da musulunci za su yi alfahari da ita. Subhanakallahumma wa bihamdik.